Buhari ya tabbatar mana ice ba za a canja komai ba. To Allah da ike ya riga ya tsara abin da ya tsara. Abin da Allah ya tsara shine tabbatacce. Ba daɗe ba sai aka yi masa juyin mulki.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a wannan mako a karo na biyu kenan dangane da wannan tattaunawa ta musamman da muke yi biyo bayan rasuwar tsohon shugaban Najeriya, marigayi Malam Muhammadu Buhari. Wanda muke tattaunawa da ɗaya daga cikin abokansa kuma shugaban rundunar adalci ta tarayyar Najeriya, wato Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu. Kuna jin yadda a wancan mako, wato makon farko kenan, muka fara taɓin alli da shi dangane da wani babban yunƙuri da shi shugaban Muhammadu Buhari ya yi na samar da wani kwamiti mai mutum bakwai wanda zai samar da komai a cikin gida, wato na amfanin rayuwar yau da kullum kenan ga al'ummar tarayyar Najeriya. Da kuma wannan mako za mu kawo muku yadda juyin mulkin da aka yi masa a lokacin mulkinsa na soja ya haddasa rashin cikar burinsa, wato na aiwatar da aikin wancan kwamiti mai mutum bakwai. Ba dai tare da ɓata lokaci ba, ga Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, wato shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, dangane da wannan ci gaban tattaunawa tamu a wannan mako na biyu.
In za ka yi tunanin a cikin hotunan da ka karɓa kwanaki, na haɗa maka da hotonmu da Rashid Badamasi da shi Chief Chris Ogunbanjo da Lema Jibrilu da sauran mutanen da yake akwai su ne wannan na members na Study Group on Industrial Policy, 7 months Study Group on Industrial Policy. Alhaji Aminu Ɗantata marigayi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Shi da kansa, duk da ke duk waɗansu mutane sun halarci, duk masu sana'o'i da masana'antu da sauransu duk sun halarci irin wannan, sun kawo gudunmuwa da irin bayanan da ya kamata waɗanda muke buƙata don haɗin kan mutane. Kamar ga muka shine ake Chamber of Commerce, shi isa take ɗaukan waɗanda suka dace ta tura su zama su ne shugabanni a ƙasa don su kula da haƙƙoƙansu. Ya kasance ijani muka je gidansa a Lagos, muka zauna a kan tebur mu biyu. Ina taimun bayanai iri daban-daban a shi, sai ina mun ice, kaga wannan chairman ɗin naka da kake gani, Chris Ogunbanjo, ice shi Aminu Ɗantata, duk abin da shi Aminu Ɗantata in mallaka nan duniya, wannan Chief Chris Ogunbanjo chairman ɗin nawa ya ninka Aminu Ɗantatan sau 10, amma ba kowa ne ya san shi ba. Yanzu sai da Aminu Ɗantata ya mutu aka san ma ashe kusan duk duniyar ma ba mai kuɗin sa, saboda abin da yake ba mai kuɗin da yake yi. Amma za ta cuce a wayan gashi gashi gashi. To wannan kenan. Ya kasance wato a wannan lokaci aka zo aka yi ba da rahotannin dukkan mutane. Akwai mutane da suka zo da bayanai akan su ga dalilin da isa tilas ba za su iya yin kaza ba, ba za su iya kaza ba, ba za su iya kaza ba. Na ba da misali ni in particular, na ce manomanmu da irin baiwar da Allah ya yi musu, da irin nasarar da Allah ya danganta da su, in aka ɗauki nauyinsu ba abin da ba su iya yi ba. Na ce ya za a ce kamfanin yin taba sigari da ake kira NTC, Nigerian Tobacco Company, za su zo daga wasu ƙasashe su zo su ɗauki nauyin waɗansu 'yan manoma, su ba su iri, su ce su noma musu, su riƙa yin abin da suke so da ita, su suna ɗaukar nauyin su biya su ko nawa ne. Ya ce saboda haka wani alkama, wata shinkafa, wani gishiri, wani sukari, wani duk abin da ka sani, zancen ashe a shigo da shi bai taso ba. A zo a nemi manoma shigen irin waɗancan masu baiwa ta basira, a zo a yi tanadin yadda za a rinka ba su alkama za su shuka, su riƙa samar da ita a yalwace a Najeriya fiye da buƙatar mu, kamar yadda aka saba da gyaɗa da auduga. Na rinka ba da misali, na rinka ba da misali, na rinka ba da misali, aka kallo na ana ɗauka a talabijin. Duk abubuwan nan shi ne aka cuccusa aka cikin rahoton nan. Ƙarshen ta duk aka zo ba shi duk an yarda da ni, an karɓo waɗannan abubuwa. Na gayyato kwamiti ɗin nan gaba ɗaya kacokan zuwa nan Kano. Muka zo na sauke su a nan Daula Hotel nan da akwai ta. Tsawon kwana 2. Na ɗauke su na kai su Majema da Dukawa da Marina da Maƙera ta baƙi ƙarfe ta farin ƙarfe. Na nuna musu duka irin abin da mutanen suke yi na baiwa da Allah ya musu.
Sannan ake shigo da wasu abubuwa irin da suke yi wanda yake bai kai ina sa a quality ba, daga India ko China ko Japan ko Hong Kong da sauran tarkacen ƙasashe. Na ce in aka zo aka duk tsara waɗannan mutane, 'yan Najeriya suka santo su ne suke yin komai da kansu, su samu da duk abin da suke buƙata, su samu rara su fitar da shi ta hanyar gwamnati da ake kira marketing board, a je a shigo da a fitar da su, a siyo, a samu foreign exchange ƙari akan na mai. Abubuwan da ya shirye su komai da komai ya kasance abin ya kama tunanin mutane. Buhari ya tabbatar mana ice ba za a canja komai ba. To Allah da ike ya riga ya tsara abin da ya tsara. Abin da Allah ya tsara shi ne tabbatacce. Ba daɗe ba sai aka yi masa juyin mulki. Da aka yi masa juyin mulki, aka ma manta da wannan.
Wannan rahoton.
Aka tsare shi wata 40. To ni na rinka ta bambami, na rinka ta bambami, na rinka ta magana akan wannan Study Group on Industrial Policy da na participating aka yi, muka samar da duk irin abin da ke zai gina mana ƙasa na fiye da kowace ƙasa a duniya. Tunda Allah ya mana baiwa da ba kowace ƙasa iyo ba. Kusan komai muna da shi in abundance, in plentiful supply, beyond our demand, fiye da buƙatar mu. Kamar yadda muka san muna fidda gyaɗa da auduga da fata da kirgi da sauran albarkatun ƙasa. Bacin mun yi buƙatar duk da muke yi. Sai katsam bacin Buhari ya fito, sai ya yi ta ƙoƙarin sai da muka sadu. Muka je, dama ana ta ƙoƙarin lokacin mahaifiyarsa ta tafa bata kashi da ɗan autanta Zulai Hatu. An yi a bashi ganta tana rashin lafiya, ba a bashi ba. Sai tana mutu aka sake shi. Sai aka zo aka gangami, aka riƙa zuwa ana yi masa abu da sai Allah sa ni ma na je da ɗaya daga cikin abokaina wanda muka shiga, suka shiga soja tun muna yara a makaranta ɗaya. Har ma muka je muka same shi tun farkon shigarsa a nan Jaji Kaduna. Muka tafi akan babur mu huɗu, babura biyu, ɗaya bayan ɗaya. Wannan ya ɗauki mutum biyu, wannan ya ɗauki mutum biyu. Muka je muka kwana a can saboda taya shi murna da solidarity cewa muna son i zama soja na ƙwarai. Kuma izo shi ne i zama wato commander na Brigade of Guards na Buhari. Kanar Sabo Aliyu, Allah ya kansa ya gafarta masa, ya mutu shi ma tun kwanakin baya.
Amin ya Rabbi.
Ya kasance a wannan lokacin shauƙin Buhari a kaina irin nuna duniya, sai da ƙarshe dai bacin gayyace ni yau, in gayyace ni gobe, in je nan same shi, mu je can, mu haɗu a Daura, mu haɗu a Kaduna, mu haɗu a ina ne, mu haɗu a ina ne, ya zo nan Kano, mu haɗu a ina ne. Ƙarshe sai ya nuna mun cewa ai duk irin gaganiyar da na yi ina tsare duk a kunnensa kuma a idonsa. Saboda ba a hana shi kallon talabijin ba, ba a hana shi sauraron rediyo ba, ba a hana shi karanta jarida ba. Saboda sai in mun da kamar ya ɗauka saboda shi nake ta wannan rigimar cewa an ɗaure masa ni, a ko an ɗaure min shi. Sai ce ai kuma ka gani Allah da ikonsa, duk rigimar da nake yi akan wani tsarin da muka yi ne na industrial policy, seven man study group on industrial policy da kanan mu bakwai ƙarƙashin Chief Chris Ogunbanjo. Da Allah ya sa da shi muka juyin mulkin nan sun aiwatar da shi, sai in tafi da su, ba zan ban gane bambancin su da kai ba. Dan na ɗauka wani intrigue ne da intricacy na tsakaninku na sojoji da sauransu, amma in dai aiki ya tafi daidai daidai da buƙatar 'yan Najeriya wanda nake na daga cikin su mabukata talakawa.
Kai buƙatar ka ta biya.
To buƙata za ta biya. To wannan shine ummul muba'isin da isa ne ta rigima, ne ta rigima, kuma kowa yake kallanta kamar saboda Buhari nake yi. Hatta shauran mutane suke gani kamar a'a, Buhari ne, ga Buhari ba bacin Buhari ba abu ne ma a gurinsa, shi ne ma ice mu zo yi masa wannan ko muka yi masa. To wannan kenan. I kasance wato ana nan ana nan katsam sai Buhari ya gayyace ni Kaduna. I gaya min ice gashi Sani Abacha ya nemi shi da izo yi masa PTF, Petroleum Trust Fund. A lokacin ya ce, menene shawarata, me na gani? Ya ce masa, to ni general, idan ta tawa ce, kada ka karɓa. Ya ce, saboda me? Na ce, kai ka faɗa min ni da kai cewa da Babangida da Sani Abacha su suka yi maka juyin mulki, suka tsare ka wata 40. Yanzu kuma a cikinsu wani zai ce zai dafa ka irin da kake masa aiki, waye shi ne faɗin maganganu masu nauyi. Na ce in sun yadda su ba su da amana da kake da ita, amma suka yi maka wancan kuma suka gane suka yi nadama, to su dawo da kai mulkin mana. To saboda nauyin maganganu na faɗa kansu, sai na ga alamar cultism na soja a fuskarsa. Ai kamar na yi wani abu na Eh.
wuce gona da
To na ce amma kowane yake wa daɗi ba mai shi ba. In dan tani ne, ga shawara ta, kada ka karɓa. Amma in ka ga ka wannan ruwanka. Da muka rabu yan satuttuka ƙarshe na an ce ya karɓa. Tunda ya karɓa, sai na daina sauran wayarsa, ko ya bugo ba zan karɓa, ko ni ba zan buga masa. Abu ya nisa har ya gane cewa dai na yi fushi, tunda ya san ga abin da muka rabu da. Ina ya Allah babu ya Allah, sai Allah ya kawo wata rikita-rikita tsakanin wani aminin mahaifina da suka taso tare, Alhaji Baballe Ila. Abokin babana ne tun suna yara, kullum ina mun gorin tun suna yan shekara 9 9 suke tare. Kuma sana'ar gidanmu ta harkokin fata da irin damusu da kada da mesa da kiraga da fatun kirgi da shauransu, hides and skin, shi ya dora shi akai. Har ya zo ga shi ina da masana'anta ta jima da jinare wurin kaɗar auduga. Yace amma ga wani ƙwara ya zo, sun yi ‘yar alaƙa da shi, ina nema ya ƙwace masa su. To abubuwa suka rikice. Aka zo har ta kai za a je gun lauyoyi. Aka je gun lauyan da yake fi kowane shahara a nan arewa. Lauya Majabe, JB Majabe and Co. Aka je aka nuna masa duk ga abubuwa, aka ɗebo duk takardun komai da komai aka nuna masa. Ya gamsu cewa gaskiya baba ina da wato haƙƙi mai yawa akan abin nan. Yana da gaskiya fiye da kima. Sai ya zo ya kirawo mutane ya ce a je a abin nan sauransu. To ni ina ta jana akan ni zan taimaka masa, sanda 'ya'yansa a lokacin ƙanana ne. Ba su da wani basira ko waye za shi abin nan kwalata. Ni Allah ya sa tun da nake harkar caba a kuma nan yawancin mutane masu arziki idan su ina kaina. Ana ta kallon da abubuwa iri daban-daban cewa na iya kaza, zan iya kaza, na iya kaza, zan iya kaza, na iya kaza, zan iya kaza. Ana ɗauka da shekarun da ban kai su ba. Da irin baiwar da suke gani da ita wacce ban san da ita ba. Aka zo aka je gullaya ba da ni da shauran wa'ansu mutane na Baban La'ila. Daga ƙarshe ya kasance JB Majabe ya gaya mana cewa gashi dukkan kyawun wannan kes da Baban yake da haƙƙi a kai, akwai matsalar da za a iya fuskanta, shine in aka samu wani ƙwararren ɗan sanda zai iya ɓata wannan abu. Shi kuma a lokacin abokin rigimar tasa, shi ƙwaran yana da alaƙa da masarautar Kano. Kuma kowa ya san sarkin Kano tsohon ɗan doka ne, kuma yana da alaƙa da 'yan sanda a ƙasa. Gashi sarki. To in ya je ga maka da ba komai ƙarya komai gaskiya, kaga in aka zo aka yi wani abu sai a ɓata magana. Shi ƙwaran ana kiransa Akad. Sai ya zamana ya nemi cewa mu kuma je mu nemi wani babban ɗan sanda mu yi wuƙar gindin mu tare da in case ko da zai taso shi ya clash ɗin wancan. Kamar inda muke da lawaya, wataƙila shi ma yake da lawaya. Da ƙarshenta ya kasance sai aka nemi ni in je in samo. To na gani ina yaro a wannan lokaci, wani ɗan sanda na sani. Ana nan, ana nan, ana nan, sai Allah ya tunasar da ni saboda pressure ta yawa a kaina. Tun ana Baban La'ila Har aka zo kan Mejabe, kuma kowa yana ganin zai iya. Shi mai kansa Mejabe memba ne na Chamber of Commerce din a wancan lokaci. Duk ina ƙarƙashin shugabanci na, duk da shekarunsa. Ya kasance sai na tuna cewa Buhari ya taɓa gaya mu. Ibrahim Kumasu, wanda yake a wancan lokacin shine Inspector General na 'yan sanda. Ya ce abokinsa ne, tare suka taso. Kusan shekarunsu ɗaya. Shi Buhari shiga soja, Ibrahim kuma sai shiga ɗan sanda. Kuma su kai matsayin da suka kai. To sai na tunanin wannan abu. Abin ya dame ni nan a gefe ɗaya, har na kirawo Maitama Sule ɗan masanin Kano da Alhaji Aminu ɗan Tata marigayi, Allah ji kansu ya gafarta musu. Da Baba na Begu, Allah ji kansa ya gafarta masa. Da shi kansa Baba Lailan, mun zauna a gidan Aminu ɗan Tata. Nuna musu cewa ku nan kun yarda cewa wannan dattijo gaban Allah nan babba ne akan ku, ya girme ku, wanku ne, ga abin da shafi, ga abin da shafi, particularly kai Baba na kun yi alaka da shi tunda sun yi cinikin gyaɗa, ni kana na yi aiki da su a kamfanin cinikin gyaɗar BABN, Baban Aminu, Baba na Begu. Ya kasance na ce ya za a bar wannan ɗan ta haliki ana ta gangara a cikin wannan hali, don ina da 'ya'ya ƙanana ba san abin da suke ciki ba. Ƙarshe dai har Allah ya sa da na zo wannan tunani da baban La'ila ya rantsa na ofis ɗinsa, na rasa abin da ke mun daɗi, sai Allah ya tunasar da ni, sai na ɗauki waya, na haƙura da fushin da nake da Buhari, sai na buga masa waya. Hello, hello, ah, Alhaji Abdul Karimu, ya barka da ya kana da lafiya, ya Kano, kaza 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 kaza. Ce lafiya lafiya. Nace janar, dama ina so ne da Allah za mu same ka, ina da wani case da aminin mahaifina yake da shi, nake ganin za ka ɗan taimaka a ciki. Yace yaushe za ku zo? Na ce a'a, ai ya rage lokacin ka, kai ke san convenience ɗinka, ka ba mu convenient time ɗinka sai mu zo. Sai ba mu ɗan takaitaccen lokaci, ko kwana 2 ne ko 3 a tsakani. Da na gaya baban La'ila sai daga mamaki. Ya ce wannan Buhari? Na ce shugaban ƙasa, tsohon shugaban. Yiwu shugaban ƙasa kaza kaza soja. Duk dai gashi nan. Sun suka gani ya shi ina ganin tunda ni ɗansa ne, ina ganin tare suka taso da babana shekara tara tara. Ni kuma gashi a lokacin ban fi shekara 30 da kaɗan ba. Ko su sun kai 70 ko 80 ko kusan haka. Ya kasance sai aka zo aka shirya da ni da shi baban La'ila da 'ya'yansa biyu. Ɗan uwansa Kamilu, shi Kamilu baban La'ila, to ubansa wan baban La'ila ne, da kuma wato ɗansa na cikinsa Kamilu, wannan da i ɗan majalisa.
Nasiru.
Nasiru Baban La'ila.
Nasiru.
Ka gane ko? Da kuma ma'aikatansu, akwai sakatare ɗinsu, shi ma ya rasu. Wanda da shauransu aka dai haka, da direbobi guda biyu, muka tafi mota biyu. Muna zuwa isa aka tare mu, aka darakta mu zuwa gidansa da shauransu. Har ya tanadi irin abincin da za mu ci. Muna sallar mu gaba da isha, aka hau tebur. Ina gefen hagu ɗinsa, na sa Baban La'ila a damansa. Kafin gaya masa wata magana da take tafe da mu, sai kawai ɓar da baka ice, Alhaji Abdulkarim, ai shawarar da ka bayar ta cewa kada in karɓi aikin nan, mafiya yawan ƴan uwa da abokai duk ita suka bayar. Amma malamai ne suka zo suka yi ta min wa'azi, suka yi min huɗuba cewa duk wanda aka ba wata riƙon amana, in bai karɓa ba, to duk abin da ya biyo na cewa ina daga cikin masu haƙƙi. Amma in ya karɓa, komai in kanta abin da ya gyara, zai zama rahama a gare su da shi. Ni abin ya ta mun har zan yi su magana, sai na auna cewa dai ga babana, kanin aminin babana, kuma buƙata shi kawo. Da ɗan dai ƙoƙarin dai an na tafsu. Da ƙarshe aka ci abinci iri-iri, ko da lokacin da ke shugaban ƙasa ba abin zai mana fiye da wannan.
Alhaji, mu kwana a nan da ike lokacin sallah yayi, albashi.
Allah ya maka albarka.
Da abun nan.
Allah ya maka albarka.
To masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a wannan mako dangane da wannan tattaunawa da muke yi akan abin da ya shafi rayuwar marigayi Muhammadu Buhari, wato tsohon shugaban tarayyar Najeriya. Da kuma ku biyo mu a makon gobe dardar mai duka za mu ɗora dangane da wannan tattaunawa tare da shi Alhaji Abdulkarim Ɗayyabin, domin ku ji irin yadda suka ci gaba da harkar gwagwarmaya domin samarwa da al'ummar Najeriya, musamman talakawa, mafita, ta yadda za mu gangaro har zuwa lokacin da Shi shugaba Muhammadu Buhari ya sake dawowa kan karagar mulkin tarayyar Najeriya, wato a shekarar 2015 kenan zuwa shekarar 2023, wanda ya shafe shekaru 8 a kan mulkin tarayyar Najeriya. Da fatan za ku biyo mu daga wannan kafa ta GTR Hausa.